Mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Yusuf ya ce, kin ji irin ƙaddarar da ta faɗa a gidanmu, Bef. Tun bayan faruwa al'amarin komai namu ya tsaya cak, kawai rayuwa muke ga mu nan, ba wani jin daɗi, ba farin ciki, ba walwala. Kin ji kuma dalilin da ya sa muka baro komai namu, kin ji kuma irin halin da muka shiga da wanda Abba ya shiga da dalilinmu na barin komai namu, kuma muka dawo muna rayuwa inda ba a san mu ba. Kuma kin ji irin lalurar da ta samu Abba, shi ɗin ba mahaukaci ba ne, yanayin rayuwa da ƙaddara Allah ne suka mai da shi haka. Ya ƙara shi faɗa yana tsiyayar hawaye. Safiya ma da ke jikinsa hawayen take cikin sarƙewar murya ta ce, Allah ya ji kansu anni, Allah ya yi musu rahama, Allah ya kyautata makwancin su. Haƙiƙa kun yi babban rashi, tabbas kun haɗu da jarrabawa mai girma, mutuwar rai har guda huɗu a lokaci ɗaya. Dole zuciya za ta raunana, Allah ya karɓi shahadar su. Yusuf na jan majina yake amsa mata da amin amin. Safiya ta ci gaba da faɗin, tabbas su Baffa su ma ba su kyauta ba. Kamata yayi su ja ku a jiki da lallashi da nasiha da komai, sai ku fara manta abin da ya faru, su riƙa nuna muku ku fawwala wa Allah komai, su nuna muku hakan ba shine ƙarshen rayuwar ba, akwai wasu a gaba. Ya kamata a ce sun zauna sun fi kowa fahimtar halin da kuke ciki. Abba kuma ya kasance ko da yaushe suna lallashin shi da ƙoƙarin nuna mai komai da ya faru da sanin Allah. Kuma mutuwa ɗaya ce, mu ma jiranta muke, su da suka tafi ba su yi sauri ba, mu ma da muke duniyar jiranta muke. Na tabbata da yanzu ba ku kai ga ɗaukan wannan matakin ba, my dear. Yusuf da ke sauraron Safiya ya ce, gaskiya ne babe, ya faɗa cikin sanyin murya. Miƙewa ta yi daga jikinsa tana faɗin, my dear, tashi mu yi magana. Bai mata musu ba, ya miƙe zaune, ya saka hannu ya kunna hasken ɗakin, suka ƙura ma juna ido. Kan ƙirjin shi ta koma ta lafi tana faɗin, ina da wata shawara my dear game da situation ɗin Abba. Taimako yake nema a wajenmu dukkanmu, matuƙar muna so ya samu lafiya ya daina tuna abin da ya faru. Da sauri Yusuf ya ce, wata shawara ce Beth? Ɗagowa ta yi tana kallon shi, hannunsa ta riƙo duka biyun tana faɗin, bai kamata ku bar Abba yana fuskantar wannan abin shi kaɗai ba. Kada ku yi treating ɗinsa kamar su Baffa. Bai dace a ce yana rayuwa a cikin ɗaki ko falo ba, baya iya fitowa, alhalin yana da lafiyar ƙafarsa. Bai kuma dace a riƙa barinsa shi kaɗai ba, sai tunanin da ba a so ya riƙa samun matsuguni a cikin zuciyarsa. Masu irin lalurarsa suna buƙatar wani a kusa da shi a koyaushe, ba kamar yadda kuke barinsa ya wuni shi kaɗai ba. Hakan yakan ƙara haifar da raunin da yake cikin zuciyarsa. Abba yana buƙatar ya riƙa fitowa, yana sakewa, yana walwala, ya cancanci ya yi farin ciki. Duk abin da zai saka shi farin ciki shi za mu riƙa ƙoƙarin yi a gabansa, mu yi keeping ɗinsa yadda tunani da damuwa ba za ma su samu damar nuƙurƙusarsa ba. Kaga ta haka ne kaɗai magungunan likita zai amfani a jikinsa, amfani na har abada ba na ɗan lokaci ba. Tunda ta fara magana ya kafe ta da ido, zuciyarsa ta cika da farin ciki da alfaharin samun macen kirki kamar Safiya. Dama an ce duk tunanin namiji ita mace tamkar garkuwa ce gare shi, gashi cikin lokaci tana warware musu matsalar da shekara da shekaru suka kasa magance ta. Girgiza shi ta yi ganin yana ta kallonta bai yi magana ba, ta ce, baka ce komai ba my dear. Yusuf ya lumshe ido kafin ya ce, ina jin ki, zuciyata ce ta cika da girma da alfaharin zamowa miji a gare ki. Ina jin ki, ci gaba da faɗa min yadda komai zai tafi. Wallahi har na fara ganin Abba ya samu lafiya har abada. Safiya ta ce, insha Allahu Abba zai samu lafiya in dai muka taru muka tallafa mai. Na farko Abba zai daina zaman ɗaki, zai kasance yana wuni a falo, sannan za mu samo mai abubuwan da za su ɗebe mai kewa kamar su karatun azkar da karatun Alƙur'ani wanda zai riƙa karantawa ko da yaushe, ko jaridu domin ya riƙa karantawa yana sanin abin da duniya take ciki, littattafan karatun da ya shafi fanninsa wato psychology. Abu na gaba kuma ya daina sallah a gida, ya kasance yana shiga cikin mutane ko da ba da wata mu'amala ba, ya riƙa sallar cikin jam'i, hakan ma zai ƙara taimaka mai sosai wajen rage damuwa da tunani. Sannan ya kamata mu riƙa haɗuwa dukkanmu da daddare mu yi dinner tare. Bayan mun gama, kafin kowanne ya shiga bacci, mu zauna da shi mu yi hira, labarai na ban dariya wanda zai sanya shi nishaɗi. Sannan kuma ya zama dole ya riƙa ganin kowa cikin walwala, ta haka ne shi ma zai yi ƙoƙarin manta komai.
Saboda masu irin lalurarsa suna buƙatar taimakon mutanen da ke kusa da su. Bata gama maganar ta ba ta ji ta a jikinsa ya rungume ta ƙamƙam kamar wani zai ƙwace ta. Cikin farin ciki yake faɗin, "Thanks so much, babe. Allah ya yi miki albarka, you are a blessing from Allah." Safiya ita ma ta saka hannu ta rungume shi tana faɗin, "My pleasure, my dear, is my duty a matsayina na matarka na tallafe ka a dukkanin komai na al'amuranka, shine zamantakewa." Kankame ta kawai ya ƙara yi yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah ne abin godiya." Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya ɗago ta yana share mata guntun hawayen da ke idanuwanta. Ita ma ta saka tattausan hannunta ta goge mai nashi, a tare suka sakar wa juna murmushi. Hancinsu ya haɗa waje ɗaya yana faɗin, "I love you, babe na." Ita ma cikin wani shauƙi ta ce, "Love you more and more, my dear." Komawa suka yi suka kwanta bayan ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya ɗora ta saman ƙirjinsa. Ya kashe musu hasken ɗakin lokaci ɗaya, ya ja musu blanket yana faɗin, "Oya ni barci, za mu ƙarasa maganar da safe." Tana dariya ta ce, "Okay." Washe gari wasu zukatan sun tashi ba daɗi, yayin da wasu zukatan suka tashi cikin farin ciki. Cikin waɗanda suka kwana cikin baƙin ciki, Imran ne farko. Kwata-kwata bacci ɓarawo ne kaɗai ya iya sace shi, da ya runtse ido sai ya riƙa ganin Intisar sanda take tofar da miyau lokaci ɗaya da toshe hancinta. In kuma yayi shiru kunnuwansa aman muryarta suke ji inda take kallon shi tana kira mai ta'awizi kamar ta ga sheɗan. Kwana yayi busa sigari sai da ya ƙarar da kwalaye uku kana ya saurara. Gaba ɗaya baƙin cikin yadda bai sauya ma yarinyar nan kamanni ba ne ya kama shi. Da ya sani ko mari ya tsinke ta da shi ya tattaka ta, wanda nan gaba ba za ta ƙara raina wani ba. Amma takaicinsa da ya bari ta suɓuce mai ya zama dole ya nemi Sagir, ko wace ce zai santa, ko ma daga ina take yana da masaniyar komai, ya zama dole ya nemo ta ko domin ya ci ubanta ya nuna mata ƙaryarta, Imran ba wajen wasanta ba ne. Bangaren Intisar kuwa ta yi kwanan farin ciki hankalinta kwance, tuni ta manta da wani Imran ballantana abin da ya faru. Daman ko da mama ta dawo ta gaji ta fara jin barci. Sama sama suka yi magana, ta ce mata ta shiga maƙota ne. Daga can ciki ta shige bayan ta tattara littattafanta ta yi sallar isha'i. Ta bi lafiyar gado barci ya fara ɗaukar ta, ta ji maganar Sagir ɗin nan falo. Ita dai bata ƙara samun kanta ba sai da asuba da mama ta tashe ta sallah. Bayan ta idar da sallar ne ta yi azkar ta fita tsakar gida, ta ga mama na shara ta gaishe ta, sai ta amshi sharan mama, bata hana ta ba tunda Umma ta ce ta riƙa bata saboda ita mace ce domin amfanin kanta wata rana. Ita ta share tsakar gidan tas, ta koma ta gyara cikin ɗakin da falo, ta share ta goge. Kafin ta gama mama ta dafa mata ruwan zafi, sai ta juye ta yi wanka. Ko da ta fito ƙarfe 7 na safe kuma ta kira class rep ɗinsu ya ce mata 8 suke da lecture, shi yasa take sauri. Ko tea da biredin da mama ta haɗa mata bata tsaya sha ba. Complex kaɗai ta sha sai kek da ta ɗiba ta sa a jaka. Ta ɗauki littattafanta ta fito tana yi ma mama sallama, ta ɗauki kuɗi ta bata ta ƙi amsa, ta ce tana da kuɗi a hannunta. Jin haka ya sa mama ta ƙyale ta, amma sai ta buga Masagir ƙofa ta ce ya fito ya raka Inti ta samu abin hawa zuwa makaranta. Haka kuwa aka yi, shi ya raka ta har bakin titi, suna tafe suna hira sai da ta samu abin hawa zuwa cikin makaranta. Sannan ya dawo ya yi wanka ya karya ya fita zuwa shago. Yau bai da shiga makaranta sai gobe. Bangaren Yusuf da amaryarsa Safiya lafiya ƙalau suka tashi cikin farin ciki, ba domin ya hana ta fitowa da wuri ba. Da tun safe ta so ta fita kicin ta taya Munara haɗa breakfast. Yusuf ya hana ta, sai dai ta taya shi shiryawa zai fita wajen aiki domin ya sanar da yayi aure ko zai samu hutun sati ɗaya ne. Dukkansu sun yi wanka, Safiya ta shirya cikin ɗaya daga cikin kayanta na gida. Shi kuma Yusuf yana sanye da ƙananan kaya ne. Sun fito falon kenan suka ci karo da Munari. Ta fito daga ɗakin Abba, ita kuma cikin shirin fita, tana ganin su ta washe baki tana faɗin, "Mrs. and Mr. Yusuf Abubakar Malami, good morning." Ta faɗa tana ‘yar dariya. Yusuf ya kalle ta lokaci ɗaya yana lakuce mata hanci. "Morning, how was your night?" Safiya ta ce, "Lil sis, kin tashi lafiya?" Munara ta ce, "Lafiya lau, Aunty Safiya, ya Yusuf? Yanzu Abba ke tambayar ku." Yusuf ya ce, "Yanzu wajensa za mu shiga. Ya karya?" Kai ta gyaɗa mai kafin ta ce, "Eh, yau kunun gyaɗa na yi mana. Sai na soya dankali, yanzu na gama bashi ya sha, na bashi magani, sauri nake ta yi yaya zan shiga makaranta, ƙarfe 8 nake da karatu." Yusuf ya ce, "Sannu da ƙoƙari, ba za ki jira ni na sauke ki ba?" Agogon fatar da ke hannunta ta kalla kafin ta ce, "A'a ya Yusuf, bari na tafi, in na tsaya jiran ka zan makara." Bai mata musu ba, ya ciro wanke cikin aljihun wandonsa ya miƙa mata yana faɗin, "Take care." Ta karɓa tana faɗin, "Thanks ya Yusuf." And Safiya, bye.
Ta faɗa tana ɗaga mata hannu, hannun ita ma Safiyan ta ɗaga mata tana faɗin sai kin dawo, ki kula da kanki. Murmushi ta yi musu kafin ta fice, su kuma suka shiga ɗakin Abba suka iske shi yana zaune kan gado yana tunani. Ƙasa suka zauna suka gaishe shi, ya amsa yana saka musu albarka. Yusuf ya kalli Abba yana faɗin ya ƙarfin jikin Abba, hope dai ba wata matsala. Abba ya girgiza kai kafin ya ce ina samun sauƙi. A tare shi da Safiya suka amsa da Allah ya ƙara lafiya. Kafin Yusuf ya muskuta yana faɗa ma Abba shawarwarin da Safiya ta kawo. Abba ya daɗe kansa na ƙasa kafin ya ɗago ya murmusa yana faɗin cikamakon mutum shine samun mace ta gari. Na gode sosai ‘yata, kuma na yi miki alƙawarin zan baki kowane haɗin kai domin tamkar Munari nake kallon ki. Sannan ni kaina ina son na warke ko domin na koma ga ‘yan uwana da mahaifiyata. Ita ce a raina, domin in har ina da rai akwai haƙƙinta da ya rataya a wuyana. Yusuf ya kalli Safiya, ita ma ta kalle shi, suka gyaɗa kai a tare kan Safiya na ƙasa ta ce insha Allahu za ka samu lafiya kamar baka taɓa wannan lalurar ba. Abba ya ce Allah ya amsa. Suka amsa da amin. Sun daɗe zaune, Abba yana ta tambayar Safiya matakin karatunta tana faɗa mai, sai ga Abba na hirar karatu da Safiya. Da ta gaya mai fannin da ta karanta yake faɗa mata a baya daman ya ce ai ba zai zama malami ba, zai zama masanin na'ura ne. Sai ga Yusuf farin ciki ya ƙi barinsa ransa har suka yi ma Abba sallama. Su biyu suka yi breakfast saman dining suna yi suna hira. Bayan sun gama Safiya ta raka shi har harabar gidan, bata koma ba sai da ta ga fitarsa daga gidan kana ta koma cikin gidan. Ɗakin baccin su ta koma ta gyara shi tsaf, kana ta koma ta tattara abin da suka bata daga dining zuwa kicin. Tana ganin yanayin kicin ɗin bai wani samun gyara saboda Munari ce ita kaɗai, kuma saboda makaranta ba ta samun lokacin kanta ballantana ta tsaftace kicin ɗin. Ga kwanukan wanke-wanke nan kamar sun fi na kwana biyu Munari bata samu damar wankewa ba. Nan Safiya ta zage ta wanke komai ta mai da shi a mahallinsa, ta kuma share kicin ɗin ta goge shi tas ya fara ƙyalli. Ta leƙa sto ta ga akwai komai na buƙatar girki na gidan. Ta gyara sto ɗin shi ma, ta duba firij shi ma shaƙe da abubuwan amfani. Bata san sanda ta ce masha Allah. Yusuf bai wasa da cefane duk sati. Ta so ta mai maganar cefanen sai kuma ta fasa domin da ya san za ta fara girki yau ɗin ta tabbata zai hana ta ne. Bayan ta gama da kicin ɗin ta fito falo shi ma ta gyara shi, ta ɗauko abin shara ta share ta goge ko ina. Haushinta ɗaya ko ɗan turaren wuta ba ta da shi, sai ta ji kamar ta yi kuka, sai kuma ta daure, amma za ta faɗa Momi abubuwan da take so ta siya mata in sun je da Yusuf sai ta taho da shi kafin abubuwa su daidaita. Ɗaki ta koma ta ɗauki wayarta da niyyar kiran Momi, sai kuma ta ga kiranta sai ta bi bayan kira har ta kusa katsewa kana Momi ta ɗauka suka gaisa. Safiya ta ce Momi ina falo, na bar wayar a ɗaki, na zo na ga kiranki. Momi ta ce Taslim ce ta kira ki, sai da na hana ta, yanzu kuma direba ya tafi kai ta makaranta. Safiya ta ce Allah sarki Taslim. Momi ta ce da kin ga ba za ki iya zama ba Safiya ki kira ni kin ji ko, ni da kaina zan zo na tafi da ki. Safiya ta ce ba fa komai. Momi ta sauke numfashi tana faɗin shikenan ni ma yau zan je gida na gaya su baba abin da ya faru. Ba zan iya ƙyale mahaifinku ba Safiya, kada ya ga yayi ya ji daɗi ya maimaita akan Taslim kuma. Safiya ta yi shiru kafin ta ce ki yi haƙuri Momi. Momi ta ce sai na ɗauki mataki. Ki yi min shiru kawai, ya maganar kayan ɗaki da abubuwan da kike so. Ki rubuto min kawai ta waya ki turo min, fata na ya tanadi muhallin da za mu saka miki kayan duk ga yadda auren ya kasance. Safiya sai ta kasa cewa Momi Yusuf ya ce a bar shi, sai kawai ta ce mata ki bari na zo Momi za mu yi magana, domin ya ce in aka kwana biyu za mu zo mu gaishe ki. Momi ta ce shikenan. Daga haka suka yi sallama, daga nan bata zauna ba ta fita zuwa falo bayan ta duba lokaci 9 na safe ta kusa. Ya kamata ta shiga ta duba Abba. Ko da ta shiga sai ta ga baya ɗakin, ta saurara sai ta ji ƙarar ruwa yana wanka kenan, sai ta fito falo ta zauna tana jira. Shiru ita kaɗai ga TV amma kuma da alamu ba a taɓa haɗa ta ba. Bata yi mamaki ba amma za ta saka Yusuf ya haɗa ta saboda shi ma kallon yana rage damuwa. Ko da tashar wa'azi ce a sa ya fi a duka zama shiru. Sai da ta kwashe minti 30 kana ta koma ɗakin Abba ta iske shi tsaye yana saka botirin rigar shaddar da ke jikinsa, sai dai bai saka wandon shaddar ba, wata ya saka yayi gamin gambiza kenan. Tana shigowa da sallama ya waigo yana amsa mata cikin sakin fuska, kanta na ƙasa ta ce barka da hutawa Abba. Abba ya ce yauwa ‘yata, sai dai gidan duk ba kowa, sun bar ki ke kaɗai ko? Sai Imrana kuma da shi da babu duk ɗaya, na tabbata har yanzu bai fita ba. Safiya ta ce la ba komai Abba, dama na shigo na duba ka ne ko za ka fito falo yau ka huta kafin anjima. Abba ya murmusa kafin ya ce na gode ‘yata, na ji daɗin hakan. Ni kaina na gaji da zama waje ɗaya, mu je.
Kanta na ƙasa kafin ta ce, "Amma Abba, kayan ba iri ɗaya ba ne." Sai da ta faɗa ya duba ya gano, kai kawai ya girgiza kafin ya ce, "Kin ga, ba domin kin yi magana ba ban lura ba." Bata damu ba ta ce, "Ba komai Abba, in ba damuwa bari na duba maka wandon rigar ko?" Ya ce, "Yauwa, to dubo min, duk idona ma ya cinye saboda rashin ganin hasken waje." Tana buɗewa drop ɗin ta ce, "Zai washe da yardar Allah." Cikin farin ciki ya ce, "Allah ya sa." Bata wahala ba ta gano wandon, ta ɗauko mai ya karɓa, sai ita kuma ta fice bayan ta ɗaukan mai matashi. Falo ta koma ta saka mai matashin saman kujera mai cin mutum biyu. Ta shiga kicin ta ɗauko mai ruwa da kofi, ta jawo ƙaramin tebul zuwa gaban kujera. Ta rasa me za ta ɗauko ma Abba ya ɗauke mai hankali, sai ta tuna ta ga ƙaramin Alƙur'ani a cikin durowar Yusuf. Da sauri ta je ta ɗauko, ta yanke shawarar za ta kira Yusuf ya zo da jaridun da ta yi mai magana jiya. Tana fitowa Abba shi ma na fitowa. Murmushi ya yi mata, ita ma ta maida mai. Yau rana ɗaya yana jin kanshi kamar ba shi ba. Bai taɓa fitowa ya zauna a falon nan ba tun dawowarsu gidan. Ko da yaushe yana cikin ɗaki, in baya kwance yana zaune yana tunani. Sai da ya zauna kana ya riƙa saka ma Safiya albarka tana amsawa. Ta tsiyaya mai ruwa ta miƙa mai ya sha kaɗan ya miƙo mata tana karɓa tana faɗin, "Abba, ba dai bacci kake ji ba ko?" Abba ya ce, "Gaskiya yau ban ji bacci ba, ko saboda na baro katifar da ke rinjaya na baccin ne?" Ya ƙarashe cikin zolaya, kanta ta sunkuyar tana murmushi, sai ta miƙa mai ƙaramin Ƙur'anin tana faɗin, "Kada ka zauna shiru Abba saboda tunani mara kyau. Ka karanta iya abin da ya sawwaka. Zan kira Yusuf na ce mai ya taho maka da jaridu ka rinƙa karantawa, kana sanin abin da duniya take ciki." Abba ya saka hannu biyu ya karɓa, hawaye sun kawo idanuwansa, ya ce, "Barakallahu fiki. Na gode," ya faɗa yana jin rauni ya bayyana mai domin ba zai iya tuna ranar ƙarshe da ya yi karatu ba. Lallai mace a gida shine gida. Matuƙar kuwa ba mace gida ya zama sai a hankali. Gefe ta koma ta zauna a ƙasan kafet. Abba ya ce ta koma kujera ta ƙi, sai ya ƙyale ta. Buɗe Ƙur'anin yayi ya fara dubawa. Duk da raunin da idanuwansa suka yi, Ƙur'ani na daban ne, ballantana yana da hadda a kansa. Nan da nan ya buɗe Suratu Yusuf ya fara karantawa. A hankali Safiya na gefe tana kallon sa cikin tausayi. Bayan lokaci yana share ƙwallon da suke ciko mai ido. A cikin wannan halin Imran ya fito daga ɗakinsa sanye da jallabiya baka, daga alamu kuma tashinsa kenan, sigarinsa ne ya ƙare. Sannan kuma dole ya ga Sagir domin ya gaya mai ƴar gidan wace ce wannan mara mutuncin yarinya. Sai kuma fitowarsa ya ci karo da abin mamaki, Abba ne zaune a falo yana karatu. Gani yayi kamar bai gani daidai, sai ya ƙara matsowa yana mutsuke idanuwansa. Safiya ce ta gan shi da sauri ta ce, "Ina kwana?" Sai a lokacin ya ganta, kallo ɗaya yi mata ya kau da kai. A saman leɓensa ya amsa mata da lafiya lau. Kusa da Abba ya ƙarasa ya zauna yana kallon sa. Ganin haka yasa Abba ya dakata da karatun ya ɗago yana kallon sa. Imran cikin mamaki ya ce, "Abba, Abba kai ne?" Abba ya murmusa kafin ya ce, "Na'am, ni ne Imran." Ya faɗa lokaci ɗaya yana dafa kafaɗarsa saboda murna. Imran bai san sadda ya rungume shi yana faɗin, "Please Abba, come back. We need Dr. Abubakar Malami back," wanda ke tsaye ga kafafunsa, ba wanda ya koma Yusuf da Imran ne masu kula da shi ba. Abba ya murmusa kafin ya buga bayan Imran alamun lallashi. Lokaci ɗaya ya ɗago shi yana faɗin, "Insha Allah komai zai zama tarihi tunda mai son yayi dacen samun mace ta gari. Ita ta ce na fito falo na huta, ta kuma bani Qur'ani ta ce na yi karatu." Abba ya faɗa yana nuna Safiya da kanta ke ƙasa. Imran ya murmusa kafin ya miƙe yana faɗin, "Thanks so much." Bata ce komai ba sai ta murmusa a ranta tana tuna hirarsu da Munari. Abba ya kalla kafin ya ce, "Abba, ci gaba da karatunka, bari na je nan waje wajen Sagen." Abba ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Sannan kuma zaka siyo sigari ko?" Imran ya waigo yana kallon Abba kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Eh Abba, amma zan yi ƙoƙarin na rage shanta saboda kai." Abba ya girgiza kai ya ce, "Imran, Imran, to na gode." Bai ƙara magana ba ya saka kai ya fice. Daga Safiya har Abba suka bi shi da kallo. Abba yana kallonta yana faɗin, "Ni na haife shi, amma wani lokacin yana matuƙar min kwarjini. Rashin tsoronsa da gaskiyarsa wani lokacin suna ƙara saka ni na ji yana burge ni da shiga raina." Safiya bata yi mamaki ba tunda Munari ta gaya mata, Yusuf ma ya mata bayani, bai nemi jin ta bakinta ba ya ce, "Allah ka ƙara shirya min ‘'ya'yana." Safiya ta amsa da amin a cikin ranta. Shi kuma Abba ya ci gaba da karatunsa yana jin wata nutsuwa na shigarsa. Nutsuwarsa da tun bayan rasuwar su Anni bai ƙara samun irin ta ba sai yau. To mai sauraro, bar in dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya